اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجوها إلى النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda cikin rahamarsa da ƙaddarawarsa ya tsawaita rayuwarmu zuwa wunin Laraba 28 ga watan Muharram, hijira shekara 1447, wanda ya dace da 23 ga watan bakwai shekara ta 2025 miladiya. Allah Maɗaukakin sarki ya sake ni'imta mu da haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidin Sahaba da ke cikin garin Gumau. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mu wannan gari albarka, Allah ya ƙara masa kariya da aminci, Allah ya sanya albarka cikin sana'o'in al'umman wannan gari, Allah ya ƙara ɗaukaka sunnan manzansa a cikin garin da sauran garuruwan musulmi gaba ɗaya. Insha Allah za mu ɗora cikin darasin da muke yi. Muna cikin muƙaddima, kuma za mu yi karatu a shafi na 3 insha Allah. Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo ya mana jagora, ya ba mu dacewa cikin abin da za mu karanta, ya sanya mana albarka. Malam ya ce, fa huwa aqrabu shahidin, shi Allah Maɗaukakin sarki shine mafi kusacin dukkan wani wanda yake zama halartacce kenan, mai ba da shaida akan abu. Wa ajallu hafizun, kuma shine mafi girma na duk wani wanda yake mai ba da kariya. Kenan duk wani wanda zai zamo halartacce a lokacin da ake aiwatar da wani abu, ya zamo shaida a ga wannan waje, to Allah Maɗaukakin sarki ya fi shi kusanci da wannan waje. Kamar yadda dukkanin wani mai kiyaye abu, Allah Maɗaukakin sarki shine mafi ɗaukakan dukkanin masu kiyaye abu. Wa Aufa wafin bil ahadi, sannan kuma Allah ta'ala shine mafi cikawan dukkanin wani mai cika alƙawari. Duk wani wanda ake ganin cewa wani mutum ne mai cika alƙawari, ko wani halitta cikin halittun Allah cewa suna da kiyaye alƙawari, to Allah Maɗaukakin sarki shine mafi cika alƙawari sama da shi. Wa adalu qa'imun bil qisti, kuma shine mafi adalcin tsayuwa da adalci. Duk wanda ake ganin wani yana da adalci, yana tsayuwa ya adalci akan wani al'amari, to Allah Maɗaukakin sarki shine wanda yafi kowa adalci wajen tsayuwa da adalci. Hala dunan nufus, kuma shine wanda ya shiga tsakanin zukata. Kenan tsakanin zuciyar wane da wane, Allah Maɗaukakin sarki shine a tsakani, in ya so ya haɗa su, in ya so ya raba su. Wa akhadha bin nawasi, Allah Tabaraka wa ta'ala shine kuma wanda yake riƙe da dukkanin akalan gudanar da rayuwar kowane ɗan adam. Gaba na baya, hala dunan nufus, yana iya ɗaukan ma'ana ta biyu, bi ma'ana Allah ta'ala shine wanda yake shiga tsakanin zukatan mutum, kai kanka a ƙashin kanka, tsakanin zuciyanka da kanka, Allah ta'ala shine wanda yake iya shiga tsakani. Kamar yadda ya faɗi a cikin suratul Anfal ko, ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tusharun. Sannan wa akhadha bin nawasi, Allah Tabaraka wa ta'ala shine yake riko da akalan kowa. In aka ce nasiya, shine wannan gashin da ke gaban goshin mutum nan, wanda akan ambaci haka ana faɗan akalan da gudanar da jujjuya ɗan adam. To Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake riƙe da masarrafan kowane ɗan adam. Da Allah ya ce, ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha. Babu wani abin da ke tafiya a bayan ƙasa face Allah Maɗaukakin sarki shi ke riƙe da akalansa, shi yake juya shi yadda ya ga dama.
Wa katabal athar, sannan Allah Tabaraka wa ta'ala shine wanda ya rubuta gurbin kowane abu, gurbin kowane ɗan adam. Wa nasakhal ajal, kuma shi ke maye gurbin ajali. Malam ya ce fal qulubu lahu mufdiyatun, zukata suna karkata ne zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wasirru indahu alaniyatun, duk abin da halittu yake a wajensu sunan abin sirri, to a wajen Allah wannan abin a bayyane yake. Don haka ni da kai muna iya ɓoye wa junanmu wasu wani abu, ko ka aikata wani abu ma a ɓoye, wani ba wanda ya ganka, ko a abin da ma ke cikin zuciya, ni kaɗai na san abin da ke cikin zuciyata, kai ma kai kaɗai ka san abin da ke zuciyarka, kowa ma ba wanda ya san abin da ke zuciyarsa sai Allah. Da haka Allah Maɗaukakin sarki duk abin da aka ɓoye ake ganin sirri ne, to shi wannan abin a wajen shi bai a bayyane yake. Wal ghaibu ladaihi makshufun, duk wani abu wanda yake lullubabbe shine gaibi a wajen Allah Maɗaukakin sarki, abu ne wanda yake a yaye, kai aka lullubewa, ni aka lullubewa a wajen, amma Allah ba a rufe masa komai. Wa kullu ahadin ilaihi malhufun, kowane mutum guda, kowane ɗan adam, kowace halitta a wajen Allah Maɗaukakin sarki mabuƙaciya ce, buƙatan ma matsanancin buƙata. Ina fata an fahimta. Domin idan aka ce lahafan shine mutumin da yake cikin buƙata mai tsanani. Ina fata an fahimta, buƙatan da ta sa shi a cikin damuwa. To kowane ɗan adam zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki shi mabuƙaci ne, matsanancin buƙata kuma. Shi yasa in Allah ya so yakan gwada ɗan adam da wani abin da yake in yana jin shi ya isa, sai Allah ya gwada shi da wani ƙanƙanin abin da yake rainawa, sai ya zama masa damuwa. Yanzu idan wani yana jin cewa shi bai zamo cikin masu tsananin buƙata zuwa ga Allah ba, sai Allah ya riƙe masa fitsari. Ya kake gani? Duk sanyin da ake sai dai ga yana zufa. Ana neman ya da ya kai shi asibiti a zurara masa roba ko aje a yanka, a neman mafita. Don haka kowa mabukaci ne, tsananin buƙata zuwa ga Allah. Ko kuma Allah ya sanya wani abu ya zamo ya tokare wa mutum makogwaro, wannan yauƙi-yauƙi da santsin da Allah ya sanya wanda abinci yake wucewa, sai Allah ya kafar da shi. In ka saka loma sai ya tsaya a wajen. Kaga dole mutum yana buƙatar me? Yana buƙatar agaji a wajen Allah madaukakin sarki don ya samu abin da zai yake ci ya wuce masa. Malam ya ce wa anatul wujuhu li nuri wajhihi, fuskoki gaba ɗaya sun kaskantu ga hasken fuskar Allah. Wa ajazatul uqulu an idraki kunhihi, sannan kuma hankulan mutane gaba ɗaya sun gajiya wajen riskan yadda Allah ta'ala yake. Ba wanda ya isa kamanta Allah. Wa dallatul fitra wal adillatu kulluha ala imtina'i mithlihi wa shibihi. Sannan kuma ɗabi'a ta ɗan adam, na da ɗabi'an da aka halicci halitta a kai, da kuma dalilai na shari'a, dukkaninsu sun yi nuni akan kore samuwar kwatankwacin Allah ko mai kama da Allah. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ba wani abu wanda yake kama da Allah jalla wa ala. Kamar yadda a jiya ai mun yi karatu akan a cikin littafin aqida ko dangane da abin da yake tabbatar da samuwar Allah har da fitra. Fitra ta tabbatar da samuwar Allah, amma kuma bata isa ta kamanta ya Allah ta'ala yake ba. Ba abin da yake irinsa, babu abin da yake kama da shi. Mala ya ce asharaqat li nuri wajhihi dhulumat, dukkanin dufai sun yi haske saboda hasken fuskar Allah. Wastanarat lahul ardu was samawat, sannan kuma sammai da ƙasai gaba ɗaya su ma sun cika da haske ga fuskar Allah jalla wa ala. Wa saluhat alaihi jami'al makhluqat, sannan kuma a gare shi ne akan wannan haske na Allah Tabaraka wa ta'ala dukkanin halittu baki ɗaya suka zamo sun zamo kyawawan halittu lafiyayyu. Yakhfadu al-qista wa yarfa'uhu, shine dai kuma wanda yake ƙasa da ma'auni kuma shine yake ɗaukaka shi. In Allah ya ga dama sai.
Sai ya jarabci bawa da munanan ayyuka, sai ma'auninsa ya yi ƙasa. In kuma Allah ya ga dama, sai ya jarabci bawa da kyawawan ayyuka, sai ma'auninsa ya yi me? Sai ya yi sama. Yurfa'u ilaihi amalul layli qabla an-nahar, ana ɗaukaka ayyukan da mutane suka yi cikin dare zuwa ga Allah tun kafin wuni. Yanzu duk ayyukan da muka yi daga faɗuwar rana har zuwa a ce alfijir ya keto, gaba ɗayan waɗannan ayyuka kafin a ce wuni ya fara, an ɗaukaka ayyukan duk mutanen da suke bayan duniyan nan duka zuwa ga Allah jalla wa ala. Wa amalin nahari qabla al-layl, sannan kuma ana ɗaukaka ayyukan mutane, ayyukan da bayi suka aikata cikin wuni tun kafin dare ya shiga. Yanzu duk abin da muka aikata daga fitowar alfijir zuwa faɗuwar ranar nan, to kafin rana ta faɗi, daidai lokacin da wuni yake ƙarewa, a daidai lokacin kuma ayyuka an ɗaukaka zuwa ga Allah. Wanda kaga wannan ba wani ɗan adam ɗin da zai iya wannan. Mutum ya iya tantance ma a daidai wani lokaci ne wuni yake fita, dare yake shiga, bai isa ba. To amma mala'ikun Allah da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su aikin ɗaukar rekod na ayyukan bayi, su sun san a daidai wani lahaza ne wuni yake kammala aikinsa, wuni dare ya shiga. To a daidai lokacin kafin daren ya shiga har sun ɗaukaka wannan aikin zuwa ga Allah. Hakanan aikin da aka yi na dare kafin wuni ya fara, waɗannan mala'iku har sun ɗaukaka aikin zuwa ga Allah. Ko babu daidai da aikin na ƙiftawan ido da mutum zai yi na dare kafin shigan wuni, wanda za a makara a cewa an yi jinkirin isar masa. Kai ka san wannan aikin ya fi ƙarfin ɗan adam. Malam ya ce hijabuhu nur, abin da ya zamo shamaki tsakanin Allah da halittunsa haske ne. Law kashafahu, inda Allah Maɗaukakin sarki zai yaye wannan haske ɗin da ya zamo hijabi tsakanin halittu da shi, la'aharaqat sabahatu wajhihi man taha ilaihi basaruhu min khalqihi. To da tsarkin Allah, tsarkin fuskar Allah subhanahu wata'ala, da sai ya ƙone duk iya inda ido yake iya isa. Kenan da za a yaye hasken da ke tsakanin Allah Maɗaukakin sarki da halittunsa, to da duk inda ido zai iya hanga wannan wajen zai zama ƙonannen abu, babu shi, babu a labarinsa. Shi yasa dan Allah ta'ala ya bayyana mana cewa haskensa ya wuce duk yadda ake tunani, sai ya buga mana, ya dan ba da ishara a lokacin Annabi Musa alaihi salam. Lokacin da Annabi Musa ya yi zance da Allah Maɗaukakin sarki, ya ji daɗin zance, mai ya ce? Sai ya ce, "Rabbi arini anzur ilaik." Ya ce, "Ya Allah, nuna min in ganka." Allah ta'ala ya ce da shi, "Innaka lan tarani." Kai ba za ka iya gani na a wannan gidan duniya ba, amma walakin unzur ilal jabal, kallo dutsen nan can da yake ko kake kai ko yake kusa da kai, shi wannan dutse na Duru Saina. Fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. In dai dutsen ya tabbata a yadda yake, to zaka iya gani na. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal, yayin da Allah Maɗaukakin sarki ya dan sako haskensa da bai wuce kamar misalin tsinin allura ba, ja'alahu dakka, kawai sai ga dutsen nan ya nike, katon dutse kantararre sandararre mai ƙarfi, namijin dutse, sai ga shi ya nike ya zama gari. Wa kharra Musa sa'iqa, saboda tsaban tashin hankalin da Annabi Musa ya gani, sai gashi ya faɗi ya suma. Shine yana farfadowa ya ce, "Ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, na tuba, baran sake ba." To shine ma idan aka yi busa na biyu, na bayan an yi busan farko kowa da komai ya mutu, in aka yi busa na biyu da za a tashi don hisabi, manzon Allah sallama ya ce, "Ni ne wanda ƙasa za ta fara tsagewa da ni in fito." Ya ce, "Amma ina fitowa don ga Annabi Musa a tsaye a gefe na." Ya ce, "Ban sani ba, shin ya riga ni fitowa ne ko a'a, shi tun suman da ya yi a gidan duniya ne ya sa shi ba a sake ɗanɗana masa wannan mutuwan ba." Na fata an fahimta. To Allah jalla wa ala, abin da ya sanya shi ya zama hijabi, shamaki tsakanin bayi da shi, shine haske. Kuma wannan sanya haske da aka sa ya zama hijabi rahama ce ga halittunsa, domin inda zai bayyanar da haskensa, to da duk inda hasken ya kai sai ya halakar da wannan abin da ke wajen.
Kuma kai ka san babu inda hasken ba zai je ba. Kenan da zai bayyana da haskensa duniya gaba ɗaya da babu ita, babu labarinta. Jalla sha'anuhu. Bala ya ce wa ashhadu an la ilaha illallah ajwadal ajwadin. Na shaida babu wani abin bauta bisa ga cancanta da gaskiya sai Allah, shine mafi kyautan masu yin kyauta. Duk wani wanda yake halinsa, ɗabi'arsa ne bayarwa, to Allah ta'ala ya fi shi. Wa akramul akramina, shine mafi karamcin masu karamci. Duk wanda yake iya yin kyautan da ba a iya ramawa, to Allah yana sama da shi. Domin Allah ta'ala shine wanda ya yi wa bayinsa kyautan da babu su da abin da za su iya rama masa. Ata abdahu qabla an yas'alahu fawqa ma yu'ammiluhu. Malam ya ce shi yasa ma Allah madaukakin sarki ya baiwa bawansa kyauta tun kafin bawan ya roƙe shi. Kafin bawa ya roƙi Allah wani abu, Allah ya ba mu bawa wannan abin, kuma da ya tashi bashin sai ya bashi fawqa ma yu'ammiluhu, sama da abin da bawan yake buri. Wani da ka samu kafin ya samu kokobo a rayuwarsa, shi yana jin cewa in Allah ya taimake shi aka ce yana da jarin miliyan 1, shi yana ganin ya sha kwana. Ba haka ba ne? Amma rana tsaka kawai Allah ya buɗo masa wa indararo, a rana ɗaya ma sai ya samu miliyan 10. Kaga shi da iya burinsa ta miliyan 1 ce, saboda yau da gobe yana dukansa. Da haka shi yana ganin wanda ya mallaki miliyan ai ya tsere wa talauci har abada. Amma sai gashi Allah madaukakin sarki, tunda shi ajwadul ajwadina ne, sannan shine akramul akramina, sai gashi a rana ɗaya ma yana bashi miliyan 10. Dan Allah ya nuna masa shi ba abin da zai kuɗi da kuɗin. Kai ku bayi ku kuke da buƙatan kuɗi, Allah me zai da kuɗi? Babu abin da zai da shi. Dan haka ya zuba dukiyar ne domin ku. Yashkurul qalila min al'amali wa yanmihi. Allah Tabaraka wa ta'ala yakan yi godiya, yayi shukura akan aiki da mutum yayi dan kankani, sai Allah ya haɓaka maka aikin. Shi yasa manzon sallama yake faɗa mana a cikin hadisi cewa idan bawa yayi sadaka da ƙanƙanin abu komai ƙanƙantansa daga abin da ya samu na halal kuma yayi don Allah, ƙaddara ka ba da sadakan dabino ƙwaya ɗaya, hanyar da ka samu dabinon nan hanya ne na halal, kuma kai sadakan don Allah, to Allah ta'ala zai ta rainan wannan sadakar naka kamar yadda mutum yake rainan in ya sai ‘ya'yan tsuntsaye ko dabba irin ƙinƙisar ranar, kaga da ga yadda mutum yake jawo shi a jiki yake ba shi kula. To haka Allah ta'ala zai ta rainan wannan sadakar naka har ya girma ya zama babban abu. To idan ka yi aiki ƙarami, tun da ka yi shi ne don Allah, to shukura na Allah jalla wa'ala sai ya haɓaka maka shi. Shi yasa in ka ba da sadakan ₦10, sai a ninka maka ita zuwa gida 10, kyakkyawa 10 nan a ninka ta zuwa 700, 700 ɗin ma ila adhafin kathira, gwargwadon ƙarfin niyyarka. Wa yaghfiru kathira min adh-dhalal wa yamhuhu. Sannan yana gafarta da yawa daga cikin abin da mutum ya aikata na zamiya, kenan ayyukan da suka kauce wa shari'a. Idan Allah ta'ala ya gafarta ya lulluɓe kuma sai ya shafe shi. Wannan duka na daga cikin sifofi na kamala na Allah jalla wa ala. Ka yi aiki da yake so kaɗan, ya haɓaka maka shi ya zama ya baka lada mai yawa. Ka yi aiki na ba daidai ba mai yawa, ya suturta maka, ya rufe maka kuma ya share maka a dalilin kayi nadama ka tuba. Mala ya ce subhana man kana qabla al-khalqi ajma'ahu la qabla min qablihi la ba'da illahu. Tsarki ya tabbata man kana qabla al-khalqi ajma'ahu, wanda ya kasance tun gabanin halittu gaba ɗaya, la qabla min qablihi, babu wani abin da ya gabace shi, la ba'da illahu, sannan babu wani abin da zai wanzu a bayansa kuma sai shi din. Allah ta'ala shine farkon da bashi da farko, kuma shine ƙarshen da bashi da ƙarshe. Duk wanda ba shi ba akwai lokacin da aka yi da babu shi. Komai yana da farko.
To kuma kowane abu yana da me? Yana da ƙarshe. Malam ya ce rabbul wujudi ta'ala an yuhita bihi ilmul ibadi bila shirkin abadnahu. Shine rabbul wujudi, shine ubangijin duk abin da ka gan shi samamme. Kenan mahalicin duniya gaba ɗayanta, ya halice ta, ya mallake ta. Ta'ala an yuhita bihi ilmul ibadi, ya ɗaukaka a ce ilimin bayi ya kiyaye game da saninsa. Ni da kai da kowa da komai, ilimin wani cikin halittun Allah yana iya gama saninmu, amma shi Allah ta'ala ilimin bayi baya iya kewayewa game da saninsa. Wala yuhituna bi ilmihi illa bima sha. Kai, wani abu ma na ilimin Allah bayi ba sa iya samun sa sai in abin da Allah ya so su sani. Mala ya ce to bila shirkin abadnahu, dan haka muna bautansa ne ba tare da shirka ba. Kenan muna bauta masa ne shi kadai, ba ma hada shi da komai. Jalla alladhi qad ta'ala fi tafarrudihi wa kullu shay'in yusabbihuhu wa yakhshahu. Malam ya ce jalla allazi qad ta'ala, wanda ya ɗaukakan nan haƙiƙa ya girmama, fi tafarrudihi, cikin kadaitakansa, wa kullu shay'in yusabbihuhu, kowane abu yana tsarkake shi, kenan yana masa tasbihi, wa yakhshahu, kuma yana jin tsoron sa. Fa kullu ma haulana fina yudhakkiruna idza nasina bi anna al-khaliq Allah. Fa kullu ma haulana, don haka duk abin da ke kewaye da mu, fina yudhakkiruna, a cikin zuciyarmu yana tunatar da mu ne, idza nasina, idan mun manta sai ya tunatar da mu, bi annal khaliq Allah, cewa lalle fa mahalicci shine Allah. Unzur, ta'ammal, tafakkar, sawfa ta'rifuhu fi kulli shay'in wa tuqinu annahu Allah. Mala ya ce unzur, kai dubi, ta'ammal, kai lura, tafakkar, kai tunani, sawfa ta'rifuhu. In kai waɗannan abubuwan, kai dubi, kai nazari, kai tunani, to da sannu zaka gane shi, fi kulli shay'in, cikin kowane abu, wa tuqinu annahu Allah, kuma sai ka samu yaqini lallai tabbas shine Allah. Kamar yadda Imam Shafi'i yake faɗi ko yake cewa wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahida. Ko cikin kowane abu idan ka dube shi, kai nazari, kai tunani, sai ka ga alaman da ke tabbatar da cewa Allah maɗaukakin sarki kaɗaitacce ne. Duk abin da ka kalla sai ya baka, in dai ka zamo mai hankali da tunani da ilimi da basira, to a cikin abin sai ka samu yaƙinin cewa lallai tabbas Allah ɗaya ne. Malam ya ce sab'un shidadun mushayyidatun bila amadin marfu'atun fawqana wal mumsikullahu. Yace sab'un shidadun, sammai ne guda bakwai, mushayyidatun, wanda aka ɗaukaka tsayin su, amma tare da nisan da suke da shi a sama, bila amadin, ba tare da wani fila, ginshiki, gwafa, matokari, marfu'atun fawqana, ga su nan an ɗaukaka su a samanmu. Wa ke riƙe su? Malam ya ce wal mumsikullahu, wanda yake riƙe da su shine Allah. Malam ya ce nujumuha sati'atun jalla mabda'iha tahdi ila ar-rushd man dallu wa man tahu. Nujumuha, taurarin da ke cikin wannan sama, sati'atu, hasken su yana kutsawa, jalla mabda'iha, wanda ya ƙawata halittan waɗannan taurari ya girmama, tahdi ila rushdi, suna shiryarwa zuwa ga shiriya, zuwa ga daidai, man dallu, ga duk mutanen da suka ɓata, suka kasa gane hanya, wa man tahu, da wanda suka fada cikin ɗimuwa. Kamar da mun yi karatu a baya ko akan abin da ya shafi ilimin taurari, ta yadda suka yi zamowa masu shiryar da mutane a riƙa gane gabas da yamma, kudu da arewa, ka gane an ka ɓata a hanya ga yadda za ka gano wannan tauraruwan in ta fito dama ga yadda take, ka gano nan ne a ce hanyarka ko.
Man dhallazi yashma'u shakwa wa yarfa'uha wa yastajibu li khalqillahi illahu. Malam ya ce kai, man dhallazi yasma'u shakwa, wai waye ne kan yake iya jin koken bayi a lokacin da halittu suke kokawa akan halin da suke ciki na damuwa? Wa yake iya sauraron su? Wa yarfa'uha, yake ɗaukake wannan abin da ya zama musu na cutuwa da ya dame su. Wa yastajibu li khalqillahi, wa ke iya amsa wa halittun Allah lokacin da suke kai koke suke da buƙata? Illahu. Bala ya ce ai ba wanda yake iya amsawa sai dai shi din Allah jalla wa ala. Sai mala ya ce to, ikhtassa bismin fala yahdhi bihi ahadun wa dhalika al-ismu ma'rufun huwa Allah. Ikhtassa bismin, to fa shi din ya keɓanta da wani suna, fala yahdhi bihi ahadun, ba wani ɗaya cikin halittu wanda yake da rabo a cikin wannan sunan, babu shi. Wa zalikal ismu ma'rufun, wannan suna kuma sananne ne. Menene shi? Mala ya ce huwa Allah, shine suna na Allah. Shi yasa Allah ta'ala ya ce hal ta'lamu lahu samiyya, shin kai akwai wani wanda ka sani yake da irin suna irin na Allah? Ka taba jin mai sunan Allah? Kuma ka taba jin wanda ya gangancin sakawa? An ce wai wani ya taba sa ma ɗansa suna Allah, Allahu. Ana sa ma ɗan sunan yana mutuwa. Har yau ba a samu wani kangararren da ya kangare saboda jin shi marar mutunci ne, ko tsagera ne, ko kafircin shi ta kai kafirci, wanda yadda a kira shi da suna shine sunansa Allah ba. Wannan suna ta Allahu, ismul jalala, har yau an rasa wanda ya karɓi wannan suna, ta fi ƙarfin kowa. Shi yasa malam ya ce ikhtassa bismin, ya keɓanta da wani suna, fala yahzi bihi ahadun, ba wani wanda yake da rabo a jikin wannan sunan. Kenan a ce shi ma wai sunansa ka kenan ba a samu ba. Wa zalikal ismu ma'rufun, wannan sunan kuma sananne ne, huwa Allahu, shine Allah. Allahu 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 alladhi sajadat lahu al-awalim la ma'buda illa hu. Malam ya ce Allahu shine dai Allah, Allahu shine fa Allah, Allahu shine fa Allah, allazi sajadat lahu al-awalim, shine wanda dukkanin halittu suke sujada gare shi, la ma'buda illa hu, da haka ba wani abin bauta sai shi. Ba wani abin da baya tasbihi yana sujada ga Allah. Har wannan ba abin magana ba ne, bawan Allah ne kuma yana sujada ga Allah. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Allah ya ce babu wani abu ko menene shi, ko mai rai ko matacce, mai motsi ko sandararre, face yana tasbihi da godiya wa Allah, sai dai ku ne ba kwa jin maganarsa. Wanda Allah ya so ya bayyana musu haka ya bayyana musu. Manzon Allah sallama ya fita bakin jeji ya ɗebi duwatsu a hannunsa yana tasbihi suna amsawa. Annabi Dawud alaihi salam in ya fita bakin jeji yana karatun zabura, dabbobi da abubuwan da suke wajen amsawa suke yi. Sannan Allah madaukakin sarki a wani wajen a cikin Alkur'ani mai girma ya ce shin baka gani ba zuwa ga kowane abu da ka sani, duk wani abu ya tafayya'u zilaluhu ko anil yamini wa shama'il sujjadan lillah. Yace baka ga kowane abu ba, komai da kaga sani a bayan ƙasa, yadda inuwansa yake jujjuyawa daga mafitar rana zuwa mafaɗar rana, wannan inuwan da take jujjuyawa har inuwan jikinka tana juyawa, ba haka ba ne? Da safe inuwan tana ta ina? Tana yamma. In yamma ta inuwan sai ta koma ina? Gabas. To wannan jujjuya wanda inuwan take da naka da nashi da nata da na wancan abin da na wancan abin duka, Allah ta'ala ya ce in baka sani baka sani, jujjuya wannan da suke yi dama da hagu suna yi ne sujjadan lillah, suna sujjada ne wa Allah.
Sujjada ko ita ce gaba mafi girma dama na me? Na bauta. Bala ya ce wa ashhadu anna sayyidal awwalin wal akhirin Muhammadar Rasulullah. Na shaida lallai shugaban na farko da na ƙarshe Muhammad manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alladhi, wanda shine faqal alamin fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala ƙaramin. Faqal alamina, ya ɗarawa duniya gaba ɗaya, fi khalqin, a cikin tsarin halitta, ba wani wanda yake da halitta kyakkyawar halitta irin ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ba a yi shi ba kuma ba za a yi shi ba. Malamai suka ce ko Annabi Yusuf alaihi salam da ake maganan kyansa, manzon Allah sallama ya fi shi kyan halitta. Shine malam mai sallu alaihi, Malam Yusuf an-Nabhani yake cewa akhfahu fi dhal kauni an ahli al-ama. An rufe kyansa da matsayinsa ga mutanen da suke makafi a gidan duniya, ba wanda ba sa gani ɗaya ba, suna gani amma dai ganin da baya musu amfani. Amma a filin kiyama, wa hunaka azhara qadarahu al-ma'luma, a can ne za a buɗe gwargwadon kyan da Allah ya masa. Amma fara hakan a gidan duniya, zunzurutun kyan halittar da Allah ya masa, ya masa kuma kwarjini, akwai wanda ba sa iya masa tambaya ko suna da matsala, sai dai su faɗa ma wani musu tambayan, su ba za su iya ba. Ba sa iya kallon sa da za su iya cewa ga irin sifan kaza a jikinsa, kaza a jikinsa. Don haka ko cikin Shama'ilul Muhammadiyya na Imam Tirmidhi rahmatullahi alaihi, idan kana karantawa, in ana rawaito waɗansu sifofi na jikin manzon Allah sallama, da aka samu yawanci daga yara ne he 'yan ƙauye su suke iya bada labarin, amma waɗanda suke tare da shi, kwarjini da kyan halittansa ya sa ba sa iya kura masa ido har su iya ganewa. Sannan duk wani ɗan adam, ko farin ciki ko saɓanin haka, fuskansa dai tana nan a yadda take, ba haka bane? Sai dai a ce yayi sakin fuska, amma manzon sallama shi fuskansa in yana cikin farin ciki haske take yi. A cikin dare, inda abin mutum zai ɓata a cikin duhu a ɗaki, hasken fuskansa tana iya haska maka ka ga yadda abin yake. To wa yake da irin wannan halittar a duniya? Kai ka taɓa jin tarihinsa? Babu shi. Shi yasa malam yace faqal alamina fi khalqin, ya ɗara wa halittun duniya gaba ɗaya ta fuskan kyan halitta, wa fi khuluqin, hakanan ya ɗara wa halittun duniya gaba ɗaya ta fuskan ɗabi'a. In ana maganan wanda Allah ya masa makarimul akhlaq, ɗabi'u kyawawa, to babu kaman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Tun farkon duniya ba a yi ba, kuma har ta ƙare ba za a yi ba. Walam yudanuhu fi ilmin wala ƙaramin. Dan haka gaba ɗayan halittun Allah ba sa iya zamowa kusa da shi cikin ilimi ko karamci. Iliminsa ya ɗara wa na kowa, kamar yadda kuma karamcinsa ya ɗara wa na kowa. Hatta mala'ika Jibril, sai da Allah ya sanar da manzon Allah sallama abin da bai sanar da mala'ika Jibril ba. Domin mala'ika Jibril shi ke zuwa ya karantar da annabawan Allah komai da komai. Amma akwai ilimin da aka ba wa manzon Allah sallama wanda mala'ika Jibril ma ba a bar shi ya je wajen ba. Lokacin da suka yi Isra'i, aka yi mi'iraji, akwai wajen da ana zuwa mala'ika Jibril ya je wani waje ya makale. Manzo Allah ya ce, ya zaka bar ni ka zo mu tafi? Ya ce ban isan wuce nan ba, ina wuce nan ba za a sake gani na ba, hasken Allah zai narka ni. Shine inda ake cewa Sidratul Muntaha. Shine wala qad ra'ahu ko bil ufuqil a'la ko a wala a laqad ra'ahu nazalatan ukhra inda Sidratul Muntaha. Kenan ya gan shi a ufuqil a'la shine lokacin da ya nemi ya bayyana masa, yace masa ba zan bayyana maka ba sai da izinin Allah. Allah ya ba mala'ika Jibril dama ya bayyana wa manzo sallama ya gan shi. Mala'ika Jibril da ya buɗe ya bayyanu a sararin sama, manzo sallama da ya gan shi kawai sai ya suma.
Bayan ya farfado shine yake cewa na gan shi da fuka-fuki guda 600. Yace qarsar dal ufuk, baka ganin komai a sararin sama sai shi. Duniyan nan gaba ɗaya wannan buɗe wanda ya fa tsuki halittan aka yi aka nuna wa manzon sallama ya gani, amma banda aka ba gaba ɗaya sararin saman nan faɗinta bai kai ta ɗauki mala'ika Jibril ba. Wannan fa halitta ne cikin halittun Allah. Kai har a cewa ga wani zai jara'a wa Allah, ai akwai ganganci a wannan. To bayan wannan ganin da ya masa, shine kuma ya sake ganin sa a wani wajen na daban, shine inda Sidratul Muntaha. Lokacin da suke tafiya, suna tafiya da shi, suna tafiya da shi, suna zuwa wannan wajen, mala'ika Jibril sai ya je wajen tsayuwansa, sai ya koma ya manne. Yana zuwa wajen ya makale. To a lokacin ya gan shi a asalin halittansa da Allah ya masa, da girman halittan da suran yadda halittan take duka ya gani. Inda ha jannatul ma'awa, a can ne aljanna na makoma take. Allah ka samu na daga cikin ma'abotanta. To mala'ika Jibril a nan ya tsaya cak, bai iya wucewa ba. Manzo sallama ya ce daga nan kawai sai na ji ana sama da ni, ba tare da akwai wani wajen abin da yake takawa ba, kawai ji yayi ana ɗaukaka shi kawai yana da sama. Shine har ya je ya gana da Allah madaukakin sarki, aka bashi salloli guda 50. Ya sauko, Annabi Musa ya ce koma ka roƙa a rage. Yayi ta kai kawo har sai da aka dawo da su guda biyar. Aka ce amma kowace ɗaya tana daidai da guda 10. Sallah biyar a wuni, a cikin dare da wuni za a baka ladan salloli guda 50. Alhasanatu bi asharati amsalha. To kaga wannan gana wanda aka yi tsakanin Allah ta'ala da manzon Allah sallama, mala'ika Jibril bai san me suka tattauna ba. Shi yasa a nan malam ya ce gaba ɗaya halittun Allah ko kusa da shi ba su yi ba ta fuskan ilimi, wala ƙaramin, haka nan ta fuskan karamci. Shi yake yin kyauta, yayi kyauta tunda har ma ba a san kalman babu a bakinsa ba. Shi ba a san kalman babu a bakinsa ba. Abinda aka sani kawai shine bayarwa. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mala ya ce fa mablagul ilmi fihi annahu bashar wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Makuran ilimi da aka sani cikin sha'anin manzon Allah sallama, duk da irin wannan sifa da hali da muka ji nashi, shine fa annahu bashar, shi ɗin nan dai mutum ne. Wa annahu khairu khalqillahi kullihim, kuma shi din dai shine mafi alkhairi cikin halittun Allah gaba ɗaya. Duk alkhairin da wata halittar Allah take da shi, to ta manzon Allah sallama ta ɗara na wannan halitta. Najibullah shine zababben Allah, wanda Allah ya zaba ya fifita. Wa safiru wahayihi, sannan kuma shi ɗin nan manzo ne na wahayinsa, wanda ya ba da wahayi na manzanci a kawo zuwa gare shi, isar zuwa ga halittunsa. Wa rasulu rahmatihi, kuma shine manzo wanda ya aiko shi da rahamarsa, allazi qala fihi rabbuhu ta'ala, wanda Allah madaukakin sarki ubangijinsa ya faɗi game da sifansa cewa wa innaka la ala khuluqin azim, lallai kai kana kan ɗabi'u masu girma. Daga bayan shi babu wani wanda aka bashi wannan shaida, shi kadai aka tabbatarwa cewa wa innaka la ala khuluqin azim, lallai kai kana kan ɗabi'u masu girma. Yaya ɗabi'un nasa suke? Aka tambaye Ummuna Aisha, ba mu labarin halayen manzon Allah sallama da ɗabi'unsa. Tace inna khuluquhu alquran. Je ka karanta alqur'ani, nan ne ɗabi'un manzon Allah sallama. Duk abin da ka ji alqur'ani ya ce ai aikata shi, to manzon Allah yana aikatawa. Duk abin da ka ji alqur'ani ya ce kar a aikata, manzon Allah baya aikatawa. Da haka waɗannan su ne ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Malam ya ce law anna insanan takhayyara millatan makhtara illa dinakal fuqara. Yace inda a ce mutum ana bashi zaɓi wace addini zai zaɓa, makhtara illa dinakal fuqara. Yace to da fakirai gaba ɗaya mabukata, ba wani mabukacin da zai zaɓi wani addinin da ba naka ba. Me zai baka sha'awa wani addinin da ba na wanda manzo Allah ya zo da shi ba? Me abin burgewa a ciki? Babu. Duk kazanta ne da shirme da kongabakon baya. Almuslihuna asabi'un jumi'at yadan hiya anta bal anta al-yadul bayda'u.
Almuslihuna, dukkanin wani wanda ake ganin mutum ne mai kyautatawa, mai nagarta, to asabi'un, misalin su shine kamar 'yan yatsu ne, jumi'at yadan, wanda sai sun haɗu sun tattaru ne suke ba da hannu ɗaya. Ba haka ba ne? Ko yatsa na zama hannu? To duk nagartan mutum, kowaye shi, ka ɗauke shi kamar yatsa ne, sai sun tattaru da yawa suke iya amsa sunan hannu. Hiya anta bal anta al-yadul bayda'u, ita ɗin dai ita ce, amma bal anta, amma kai kan al-yadul bayda'u, kai ne hannu wanda yake mai fari mai haske. Duk an haɗa mutane masu nagarta, kowa kamar yatsa yake, sai an tara su da yawa suke zama hannu, amma kai ɗin kai kaɗan ka kai ne hannu guda, hannun ma kuma mai haske. Fa idza sakhauta balaghta bil judil mada wa fa'alta ma la taf'alu al anwa'u. Idan ka tashi yin kyauta, balagta bil judil mada, kana kaiwa makura wajen yin kyautarka. Wa fa'alta ma la taf'alu al anwa'u, kana aikata irin abin da tauraruwan da in ta kama ne ruwan sama yake sauka ba ta iya samarwa mutane. Ai kaga da ake sifanta kyautansa, Ummuna Aisha radiyallahu anha tace manzon sallama mutum ne mai kyauta. Tace musamman ma idan watan Ramadana ya shiga, lokacin da mala'ika Jibril yake zuwa masa suke tilawan Alqur'ani, kyautansa har ya fi iskan da take korowa hadiri da girgije ruwan sama ya samu. To wannan tauraruwa ta anwa, masu ilimin taurari suna lissafi akan in ta kama ana samun ruwan sama. Shine sai malam yayi amfani da sunanta a nan, tunda wai abiyat ne, baitoti ne yake kawowa. Wa idza afauta faqadiran wa muqaddiran la yastahinu bi afwikal juhala'u. Idan ka tashi yin yafiya, to kakan yi yafiya ne irin na mutumin da yake da iko mai kuma girmama wannan yafiyan, koko abin girmamawa kan yafiya. La yastahinu bi afwikal juhala'u, hatta jahilai ba sa sako-sako wajen neman yafiyarka. Lokacin da aka yi fatahu Makka, bayan duk abin da mushrikai suka aikata, a lokacin da aka zo za a yi fatahu Makka ma fa akwai wanda sai da suka yi gangancin kaiwa hari wa musulmai. Amma bayan manzon sallama ya shigo cikin garin, an shiga cikin, ya sa an shiga Ka'aba, an kakkarya gumaka, an kira sallah, an yi komai, sai gashi mutane suna fitowa kuma kowa a tsorace, da wanda aka tattaro su aka kamo su aka tara su a gefen Ka'aba. Manzon sallama sai ya dube su, ya ce ma za ta zunnuna anni fa'ilun bikum, me kuke tsammanin zan muku? Kun dai san abin da kuka min, kun san abin da kuka yi wa sahabbaina, kun san abin da kuka yi wa musulunci, to yanzu menene kuke tsammanin ne zan muku? Sai suka ce ai anta karimun Ibnu karimin, kai mai karamci ne kuma dan mai karamci. To wanda aka ce shi mai karamci ne, me aka sani a wajen karimi? Yafiya. Sai ya ce ku je na yafe muku, idhabu antum talaqa, ku je duk an tsare ku, an sake ku. Sallallahu alaihi wasallam. To kaga hatta jahilai ma suna son yafiyansa lokacin na. Wa idza khatabta falil manabir hazzatun ta'arun nada walil qulubi buka'u. Idan kana khutuba, mimbarin shi kanshi har girgiza yake yi. Kana bayyanar da kira, a lokacin da kake bayyanar da kiran nan, walil qulubi buka'u, zukata lokacin suna kuka. Wa idza akhadta al ahada aw a'taytahu fa jami'a ahaduka dhimmatun wa wafa'u. Idan ka riƙe alƙawari da mutane, ko ka ba wa mutane alƙawari, to gaba ɗaya fa jami'u ahaduka, dukkanin alƙawarin ka kai, ko wanda ka bayar ko wanda aka baka, dhimmatun amana ce, wa wafa'un kuma cikawa kake.
Wa idza rahimta fa anta ummun aw abun, hadhani fi dunya humar ruhama'u. Idan ka tashi jin tausayin wani, to kai a wajen tausayi kai uwa ne ko uba, domin waɗannan mutum biyu fi duniya, a gidan duniya, humar rahama'u, su ne dai wanda suka fi kowa tausayi. Ba wanda yake tausayin ‘ya'ya sama da uwa ko uba, ba haka ba ne? To manzo Allah in ya tashi tausayin bawa, yana tausayinsa ne sama da yadda uwa da uba suke tausayinsa. Ya man lahu izzu shafa'ati wahdahu wa huwa al-munazzihu ma lahu shufa'a'u. Ya wanda yake da ɗaukakan ceto shi kaɗai, wanda an tsarkake shi a cikin wannan, a ta wannan fuska, ba shi da waɗansu abokan tarayya a matakin da Allah ya bashi na ceto. Irin ceton da Allah ya bashi, babu wani wanda aka bashi irin wannan ceton. Irshul qiyamati anta tahta liwa'ihi wal hawdi anta hiyaluhu hiyaluhu saqa'u. Kai din dai kai ne matsayi kima wanda aka ba wa shugabanci a filin alkiyama, wanda taron da za a yi na filin kiyama a ƙarƙashin tutar ka za a yi. Tafki na Alkausara, kai ne kake gefen shi kuma kana shayarwa, domin ya faɗi cewa ana faratukum alal haud, ni zan riga ku isa wannan tafki na Alkausara. Duk mutumin da ba ɗan bid'a ba ya mutu musulmi bai yi bid'a ba, zai sha wannan. Amma duk wanda ya bid'a, manzo Allah ya ce akwai wanda zan gansu, na san su da alamar su, in ce waɗancan mabiyana ne, sai in ga mala'iku sun zo suna kora su da tsumagiya, suna ce ku tafi, ku tafi. Ina magana mabiyana ne, sai a ce ai waɗannan sun canja addini bayan baka, yan bid'a ne, sun kirkiri wani abin sun ce ibada ne, addini ne, kuma ba kai ka shar'anta ba. Allah ya sa ba ma cikin su. Wannan ruwa ne wanda duk wanda ya sha, manzo Allah ya ce ba zai sake jin kishi ba har abada. Allah ya shayar da mu shi. Wa aqamta bi ba'daka lil ibadi shari'atan la sauqatan fiha wala amara'u. A bayanka ka riga ka tsayar da shari'a wanda a bayanka da ita bayin Allah da su riƙa bauta, wanda a cikinta babu tsanani ko babu wani wanda aka ba wa dama yayi umarni da wannan shari'a sai kai. Allahu fawqal khalqi fiha wahdahu wan nasu tahta liwa'iha akfa'u. Allah madaukakin sarki shine sama da halittu baki ɗaya, wahdahu shi kaɗansa, wan nasu tahta liwa'iha akfa'u. Mutane kuma a ƙarƙashin wannan tuta na bauta dukkaninsu tsare kun juna ne, kenan daidai suke da juna. Ba wanda yake ɗara wani sai wanda ya fi kowa jin tsoron Allah. Amma duk wanda ba Allah ba sunan shi bawan Allah. Waddini yusrun wal khilafatu bai'atun wal amru shura wal huququ qada'u. Waddinu, shi addini, yusrun, abu ne mai sauƙi, wanda ya tsananta ma sai addinin ya fi ƙarfin shi, inji manzo Allah sallama. Wal khilafatu bai'atun, ita kuma khilafa bai'a ne, ana zaɓen wanda mutane suka ma'abota ahlul hilli suka masa mubaya'a, to shi yake zama khalifa, kamar yadda haka aka yi wa Abubakar radiyallahu anhu, aka yi wa Umar radiyallahu anhu. Wal amru shura, alhamdulillah. Al'amarin kuma yana zama wa shura ne, kenan tattaunawa ne tsakanin ma'abota ilimi da hankali da hangen nesa cikin al'umma. Wal huququ qada'u, haƙoƙi kuma to wajibi ne a biya su, kowa ya sauke haƙƙin da ba nashi ba. Allahumma salli ala sahibil khuluqil azim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allah kai tsira, kai daɗin tsira bisa ga ma'abocin ɗabi'un nan masu girma da iyalansa da sahabbansa, kai musu aminci baki ɗaya tare da mu. Na'am, insha Allah mun samu wajen tsayuwa. In Allah madaukakin sarki ya ara mana numfashi, mako mai zuwa da mu dora daga inda malam ya ce amma ba'du fa inna dinal islam, wanda zai fara bayyana mana abin da yake kunshe da wannan littafi nashi mai albarka a dunkule, kafin mu zo mu ji a cikin littafin fasali fasali daki daki. Wallahu almuwaffiq. Wa sallallahu wa sallama wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.